Allah ya taimake ka. Ai ba wanda zai ji wannan magana. Allah ya baka nasara.
Bala.
Na'am, ranka shi daɗe.
Ina zuwa.
Ba Allah a ran wazi.
Kai Allah ne a ranka, ka je ka aikata abin da ka aikata yanzu.
A gaskiya ni akwai Allah a raina.
Takobin sarauta.
Ranka shi daɗe, sanin da fitowa. Wannan kuma duka namu ne, ranka shi daɗe.
Yanzu aka fara.
To ranka shi daɗe, duk wanda ya kasance ya zame maka kashi a wuya, mu ne za mu kawar maka da shi.
An gama.
Kana ji, ka kiyaye fa, ka san kai ne dai da ka ji kaza sai ka yi
Allah ya baka nasara. Ai tun da naga wannan al'amari bari ma riƙe maka. Bari riƙe maka fada.
Okay.
Bala.
Dan Allah ko an ji maka ƙara kiran mu.
Mu je. A kadda ka je ka dinga rawar jiki, kada Allah ka je haka fitar da magana. Mu ce mu je.
Nafisa.
Na'am.
Zan gaya miki kaɗan daga tarihin Nana Khadija. Nana Khadija ita ce mata na farko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin ya riƙe ta da amana, ta mallaka masa dukiyarta, ya riƙe hannu biyu, kuma ita ce mahaifiya ga Nana Fatima. Fatima ita ce mata ga Sayyidina Aliyu. Sayyidina Aliyu shi kuma ɗan uwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tari, har yanzu ba gama cin abincin ba, gashi lokacin sallah kuma yayi.
Ah, baba, ai na riga na ƙoshi dama.
Ahmad fa?
Ai baba, ni ba ni da alwala.
Lafiya ku Shamaki har yanzu bai zo ya sallama da ni ba?
Ni ma ban ga ya aiko yaro ya sallama da kai ba. Anya ko lafiya?
Tari, to bari mu biya ta gida mu duba shi mu gani, sai mu ci masallaci.
To baba.
Nafisa, kina da alwala?
Eh, ina da alwala. Ai bana wasa da ita idan na ɗaura ta magariba.
A taƙaice dai kin gaji mahaifinki. Domin sai da ya dinga riƙe alwala na kimanin shekara 35. Kuma gashi ɗan uwanki Muktar shi ma ya gaje shi. Ahmad ne kawai baya riƙe alwala. Shi kuma ina fata ya koyi riƙe alwala domin yana da matuƙar muhimmanci.
To amin mama.
Ba mu tashi.